Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 164. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. AA janyo ta ya rungume a jikinsa sosai. Daidai na ruwa ya sake kecewa fiye da farko da ake yi tamkar yayyafi. Tana gocewa bai bar ta ba, sai kawai ta kife kanta ƙirjinsa ta sakar masa kuka. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. A ɓangaren Nibras kuwa, yayanta ne ya shigo ya kalle ta ya ce mata, "Tashi mu je don ubanki, wallahi ba za ki kwana a gidan nan ba." Kuka Nibras ta sakar ma yayan nata mai maganar. Shi ko ya haɗe girar sama da ta ƙasa yana mata kallo mai kaɗa hanjin ciki. Tsawa ya sake daka mata ta duro a gadon da take kwance. Dan tun safen da ta iso gidan ta samu maminta bata gidan, wai sun je jihar Nasarawa. Wai gaisuwar wani abokin aikinta da ya rasu. Shi ne ta shigo bedroom ɗin ta yi kwanciyanta ta ci kukanta. Rashin baccin daren da bata samu ba ya ɗauke ta a hakan. Bata tashi farkawa ba sai ƙarfe 2. Shi ne mai aikinsu ta kawo mata abinci ta ce ba za ta ci ba. Dan ta zauna tana lallashinta, da yake babban mace ce tun ma Nibras ɗin na ƙarama take aiki a gidan. Da ƙyar Nibras ɗin ta ɗan ci abincin. Tana fita ta koma ta kwanta ba tare da neman sallah ba. Shi ne har yanzu da aka yi sallar la'asar ba ta fito ɗin ba. Yayinta na biyu ya zo gidan, mai aikin nasu ke sanar masa halin da Nibras ɗin ke ciki. Shi ma dai bai cika biye mata ɓaran Nibras ɗin ko da yaushe yake yi ba. Shi yasa take shakkarsa. Shi ne yayinta na biyu. Ko da ya zo yana tambayar ta, kukan rashin mutunci ta sanya masa tana gaya masa abin da yayi Fauzan ya mata har da abin da ta yi ita ma. Daga ƙarshe ta zagi yaya Fauzan ɗin. Aiko ya buge bakinta da ƙarfin gaske har sai da ya fashe. Kafin ya shiga zaginta shi ma yana faɗin, "Mijin naki ne abin zagi saboda ya ƙara aure? To ke wace ce da kika isa haramta masa abin da Allah ya halatta masa don ubanki? Ko an gaya miki dukkan wani iskancin da kike masa yana ƙyale ki ba mu sani ba ne? Ai dama mun zuba muku ido ke da mom ɗin ne mu ga iya gudun ruwanku. Wallahi kaɗan ma yayi miki. Idan ni ne sai na lakaɗa miki mugun shegen duka a daren, kuma sannan ba za ki kwanar min a gida ba. Sha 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 kawai mara wayo. Kin tashi koko sai na karya ki?" Cikin kuka sosai Nibras ta ce masa, "Amma yaya, ko kishi na baka ji? Na gaya maka abin da ya min shine zaka ce na tashi na koma don kaga momi ba ta ki." Ƙarar sabo ya sake kai ma bakinta duka. Cikin ƙanƙanin lokaci ya sake hayewa da kumburi. Ita ko ta ƙara ƙarfin kukanta. Belat ya ƙoƙarin fara zarewa daga jikinsa, da gudu ta dirgo a gadon ta kama akwatinta ta ja ta fice. Ko ɗan kwali babu a kanta. Sai shi ne ya ɗibar mata ya bi ta da su motarsa ta shiga. Ya kuma hana ta kuka ya ja suka bar gidan. Kai tsaye gidan Darma ya nufa. Suna gab da isowa aka fara yayyafi. Lokacin da AA ke shigewa sashinsu, lokacin motar yayan Nibras ɗin ke shigowa gidan. Daga shi har Nibras ɗin kuma duk sun ga AA ɗin. Shi ne dai bai gansu ba don hankalinsa ba a kansu yake ba sam. Yayan Nibras bai fito a mota ba ya kiran yaya Fauzan. Lokacin yana rungume da Jima yana mata wayo. Kamar ba zai ɗaga ba dai ya amsa wayar don Najima ce ta miƙo masa. Cikin ɓata fuska ya ɗaga yana kaiwa kunnensa ba tare da ya nutsu ya ga wane ne ba. Sai da yayin Nibras ɗin ya masa sallama sannan ya amsa ya ciro wayar a kunnensa ya ga sunansa. Maidawa ya suka gaisa. Yayin Nibras ɗin ne ya ce ga su a cikin gidan a cikin mota shi da Nibras. Idan babu damuwa za su shigo ciki. Yaya Fauzan da sai ɗazun ma bayan la'asar yake farga da babu Nibras a gidan, cikin ɗan furzar da iskar bakinsa ya ce, "Ah, bismillah ku shigo mana." Daga haka ya katse kiran. Ganin yadda ya wani ciɗin-ciɗin da fuska yana kwanciya rigingine ya sa Najima ta zuba masa ido. Sai kuma cikin sanyin murya tare da kai hannunta saman ƙirjinsa a kunyace ta ce masa, "Yaya, me ya faru?" Shiru ya yi na ɗan sakanni kafin ya juyo yana kallonta da idanuwansa da ke cike da soyayyarta. Ganin damuwa a fuskarta ita ma sai ya gyara tashi ya murmushi yana mai janyo hancinta ya ce mata, "Soyayyar love ce ta ƙara ƙaruwa a zuciyar yayanta mana."
Murmushi ta saki yanda yake da zolaya na sake burge ta. A ɓangaren AA kuwa murmushi kawai AA yana shafa bayan Manal da ke rusa kuka bilhaƙi. Sai ya tafi mintuna 2 tana yi sannan ya ɗago fuskar ta ya riƙe cikin tafukan hannunsa duka biyun. Kallonta yake sosai kamar yau ya fara ganinta. Ita ko idanuwanta a rufe tana kuka. Kai ka ce saƙon mutuwar babu aka kawo mata. Cikin wata irin murya mai fita da sanyi da kauri kaɗan. Ainihin ƙaramar murya na masu aji da ƙarfin tasirin soyayya ya motsa leɓɓansa a hankali ya furta cewa, "I'm sorry." Sai kuma ya sake sauke numfashi kaɗan tare da sake maido da muryar tasa can ƙasan maƙoshi. Only eyes ɗinsa na sake narkewa a kallonta ya sake furta cewa, "Please forgive me. Kin san in har ba kukan shagwaɓa kike min ba duk duniya babu abin da ke ɗaga min hankali irin hawayenki bestie. Ke ce idanuwan Ajwad, ke ce zuciyarsa. Sannan tattausan muryarki ce kawai ke sa ni na ji ni a cikakken namiji. Wallahi za ki dinga karya min zuciya da kukanki. Ki gaya min laifina zan hukunta miki kaina. Duk da dai ina ji a raina na san laifin." Cikin kuka Manal ta ce masa, "Ni ka daina yaudarata da daɗin bakinka. Don ka san ba na taɓa iya samun nutsuwa da sukuni na awa guda ba tare da jin muryarka ba. Shi yasa kake yarfa ni da hakan. Na kira ka ta miss call plus amma ka ki ɗaga min. Idan ka ce ba gani ba da farko saboda uzuri tsakanin kiran da yanzu awa nawa. Ni za ka yarfa bestie? Ni Manal za ka yi ma wannan abin saboda na gundure ka?" Da sauri AA ce mata, "No, please bestie ki daina faɗar haka. Har abadan ba na jin ke ɗin nan zan ji gundura da ke koda na awa guda ne. Sai dai ba zan miki gundurar samun saɓani na yau da kullum a tsakaninmu ba. Wannan kuma normal ne ga ma'aurata bestie. Ire-iren abin da ya faru a yau kuma shi ke kawo shi. Dole ɗaya ya aikata wani abu ma ɗaya a bisa kuskure ko saɓani ko wani dalili. Idan ya uzuri sai a samu maslaha. So please ki min uzuri ke ma. Duk da na san a wannan gaɓar ni ne da laifi. Amma ina da dalili. Na je Kaduna ne, don kar ki san ina can shi yasa ban ɗaga ba, na san za ki iya saka min rigimar sai kin je shi yasa. Shi yasa kuma na ɓoye miki." Da inda ya ambaci Kaduna kukanta ya tsaya cak. Da wani sake zuba masa idanuwa ta tamkar za ta cinye shi da su. Da ya san maganar Kaduna nan za ta hassala ta ma fiye da laifin farko da ya yi shiru. Haba ta yi mamakin ya saka manyan kaya ba tare da takurawarta ba. Wai me ake ɓoye mata ne? Ta fa tambaye sa a mitin da suka tashi amma sai ce mata ai tana wajen Daddy. Sai ta zancen can gidan Daddy tunda dai ta san sukan sauka idan sun shigo Abujan. Shi yasa kuwa tambayar Ummu ba ta yi ba don tana jin nauyin hakan. Da kuma ta ga kayan Ammi a ɗakin Ummu sai ta sake yadda da maganarsa. Ashe ba haka ba ne. Amma sai ta danne. Idanuwanta na kallonsa sosai ta ce masa, "Wajen wa?" AA bai iya ƙarya ba idan ma ya kwatanta yi da wuri ake gano shi. Kuma Manal da Ummu sun fi kowa saurin harbo shi. Idanuwa ya limshe a hankali ya sake buɗewa sai ya ɗan ciji leɓɓansa kaɗan ya ce mata, "Wajen Ammi." Da sauri Manal ta kalle shi ta ce masa, "Ammi, dama ba gaskiya ba ne da ka ce min tana wajen Daddy? Me kake ɓoye min? Me yasa Ammi bata ce min ta koma Abuja ɗazun da muka yi waya ba? Kuma ina kyautata zaton kana tare da ita a lokacin ma." Murmushi ya ce mata, "Kar ki damu za ki sani, fara taimaka min na yi wanka please." Baki ta turo masa za ta bar kusa da shi ya riƙo ta da kyau. Sai kawai ya sake rungume ta sosai suna sauke ajiyar zuciya a tare. Daga haka da ya lallaɓa ta ya ƙarasa taje mata gashin kan ya ɗaure mata shi. Yana dariya a zuciyarsa da mamakin irin wannan saurin fushi da kukan nata. Ko dan ba damuwa ya da harkar mutane ba shi yasa yake mamakin dama haka matan ke yi idan suna da ciki? Abu kaɗan a ta jare ka ai ta zuba maka rigima? Idan ka ce kai ma hawa za ka yi kamar su tuni rayuka za su ɓaci. Dole kake dake zuciyarka ka sassauta ko da ka ji taka zuciyar ta hassala. Don a wannan gaɓar ƙwarai da gaske su ɗin abin tausayi ne. Kulawa da soyayyar miji kawai suka fi buƙata. Allah ka saka ma iyaye da alkhairi.
Sai ji yana sake yi ma Mami addu'ar samun sanyin zuciya akan tata damuwar, tare da yi ma Ummu ta gamawa da rayuwa lafiya. Don Mami ta sha wahalar rainon cikinsu da haihuwa. Ummu kuma ta ƙarasa sauran wahalhalun raino izuwa tarbiyya har girma. Daga wanka aka tsaya wanke juna. Balle yanda ake zabga ruwan sama, dole ne ma'aurata su ji matuƙar jin kwanciyar hankalin yanayin, tare kuma da soyayya mai nagarta. A wannan gaɓar Mami ce a can sashinta ita kaɗai tamkar mayya. Sai su Haule da ke ƙasa ba ta ganin su sai in ta kira waya ta ce su kawo mata wani abin. Yau ga baki ɗaya ta cinye yinin ne cikin tunane-tunane da ƙulle-ƙullen abubuwa daban-daban, musamman akan al'amarin Sille da na Ummu. Sai kuma ga kira ta samu daga wanda ta sanya aiki. Daidai na ruwa kuma na sauka tana daga cikin ɗakinta tana kallon compound ɗin gidan da motar AA ta shigo. Sai da ya gama shigewa sashi su sannan ta saki labule ta mai da hankalinta ga wayar yadda ya kamata. Daga can mutumin ya ce mata, "Hajiya, kina saurare na kuwa?" A dakenta Mami ta ce masa, "Eh, ina jin ka." Fasali mutumin ya ja ya fara mata bayani dalla-dalla. "Eh, tabbas bincike ya tabbatar mun shi wannan mai zuwa wajen naki sunan shi Junaid ne. Kuma sunan mahaifin shi kenan shi ma Junaid. Kuma tabbas yana raye bai mutu ba." Wani irin sakin wayar Mami ta yi a ƙasa jikinta na rawa. Ba tare ta farga ta yadda wayar a ƙasa ba ta ce, "Junaid na raye?" Kasancewar wayar a handsfree take raɗan wancan ya ji ta. Bai kuma yi ƙasa a gwiwa bai ce mata, "Eh, ƙwarai da gaske yana raye. Dan shi ne ma ya raini yaron a Lagos na tsawon shekaru, kafin ya sake dawowa gida bayan an fidda rai yana a raye. Tun da tsawon shekarun nan duk an fidda rai ya rasu ne sakamakon ɓacewar saɓar ta lokaci guda. Wanda duk ya gaya min kuma ya tabbatar min da babu wani abu da ba haka yake ba. Saboda shi ne da idanuwansa ya ga Junaid ɗin a Lagos har ya zo gida ya sanar ma iyayensa. Ba ma su gaskata ba da farko, sai da suka haɗa shi da wani ya je ya gan shi ya tabbatar da shi ne sannan. Bayan hakan ne shi Junaid ɗin ma ya dawo gidan." Ya wannan bayanan kawai Mami ta iya ji a cikin kunnenta. Daga haka ta silale jagwab. Ba su ma ta ba. Idanuwanta biyu amma komai ya tsaya mata cak a jikinta hatta da jininta da jinta. Sai wani shu duniyar ke mata. Tamkar irin an kunna rediyo ɗin nan an ƙi dacewa da tashar ƙwarai. A ɓangaren siyaya Fauzan kuwa, tun da Fauzan ya fito shi kanshi yayin Nibras ɗin ya fahimci ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Dan sai wani irin glowing yake yi, kyawunsa ya sake fitowa matuƙa alamar angwanci. Ko kallon Nibras ɗin Fauzan bai yi ba. Nan ya zauna ya ba ma yayanta hannu suka gaggaisa cikin mutunta juna. Dan shi kabiyayyanta yana ganin darajar su. Hasali ma ta wani ɓangaren yana haƙuri da halinta ne saboda su. Ba su da yawan damuwa. Duk soyayyar da suke mata matuƙa suna mutunta shi da girmama shi da kiyaye haƙƙoƙinsa na miji a gare ta. Suna cikin gaisawan ne Najima ta fito sanye cikin dogon hijabi har ƙasa. Dan yaya Fauzan ɗin ya sanar mata baƙo ne har ma da alaƙar. Shi yasa ta daure ta taso ta fito. Cikin girmamawa ta yi wa yayan Nibras ɗin sannu da zuwa. Shi kuwa ya amsa mata da kulawa. Bata zauna ba ta wuce kicin. Babu jimawa sai ga ta da ruwa da shayin da ta dafa ma yaya Fauzan ɗin ɗazun bayan sallar la'asar sakamakon ganin hadari. To bata kai ga bashi ba saboda ya je ya kanene ta a ɗaki. Sai kayan gara irin su alkaki, cincin da sauransu. A tebur ta ajiye a tsakiyar su shi da yaya Fauzan ɗin. Sannan ta zuba shayin ta miƙa ma mijinta, shi kuma ta ajiye a saitinsa tana faɗin, "Yayanmu, bismillah, ga shayi maganin sanyi." Murmushi sosai yayin Nibras ɗin yayi. Yarinyar wani irin burge sa ta yi. Eh lallai, dole miji ya ji ya daina son ƙanwarsu sam. Irin wannan mar'atu Saliha haka? Najima da bata san yana yi ba ta zauna tana gaishe shi. Ya ku amsa mata tare da mata murnar aure. Ya musu addu'ar zaman lafiya da zuri'a masu albarka. Kan Najima a ƙasa ta kasa amsawa don kunya. Daga ƙarshe ma ta miƙe za ta bar musu wajen yayin Nibras ɗin ya ce mata, "Da Allah ki ya haƙuri idan babu damuwa ki zauna. Dan na zo ne wajen ku ke da mijinki." Babu jayayya Nibras ta juyo, sai dai bata zauna ɗin ba, ta tsaya tana kallon yaya Fauzan alamar umarninsa.
Allah sarki ya yi F. Sai ya ji wani irin sanyi da nutsuwa na ratsa masa gabbai. Zuciyarsa na wani irin narkewa ya salon nasu na gado. Wato lumshe ido da buɗewa a kanta ya jinjina mata kai alamar amince mata. Sai ita ma ta lumshe masa nata idanuwan alamar godiya ta je ta zauna. Ai sai yayin Nibras ya suman zaune yana kallon tsagwaron girmama juna da soyayya mai nutsuwa. Tausayin ƙanwarsa gaba ɗaya yake. Tausayin ƙanwarsa gaba ɗaya yake. Tamkar tazarar kudu da arewa tsakanin halayyarta da na wannan amaryar ya sake kama shi. Dan ya tabbatar ko yanzu ta ce za ta gyara ta riga da ta yi losing. Jibi fa gaishe da Fauzan ɗin ma ƙanwar tashi ba ta yi ba. Shi kuwa Fauzan ɗin ma ko kallon inda take bai yi ba. Sai ma ka rantse bai ganta a wajen ba. Shigowar Haula ce ta taimaki Mami, ita ta kama ta da ƙyar ta hau da ita a saman gadon bayan ta bata ruwa ta sha. Kamar hawayenta jira suke Haula ta fita suka fara zuba shar. Karo na farko kenan da duk fara wannan kai kawon da badakala hawaye suka zubo a idanuwan Mami kamar haka. Zuciyarta ta daɗe kafin ta yi babban motsi a cikin ƙirjinta. Ta ma rasa yadda za ta fassara al'amarin. Junaid fa yana raye. Junaid je Junaid da ta gama rufe babin rayuwarsa gabaki ɗaya kuma ta yi imani da hakan. Ta yaya za a ce mata Junaid yana raye? Sannan wannan yaron wai ɗanta ne da ta haifa ita kaɗai bayan ta raini cikinsa ita kaɗai. Ta je ta yadda shi cikin tsakiyar dare ita kaɗai. Me rayuwa take son nuna mata a wannan gaɓar? Me tarihi yake son dawo mata da shi ne? Wanne waiwayen ake son bayanta ya yi a lokacin da ta gama yadda ta yi gaba? Gaba irin na har abadan. A yanzu fa ita ce matar Aliyu Abubakar Darma, mahaifiyar Fadil Aliyu Abubakar Darma, mahaifiyar Fauzan Aliyu Abubakar Darma, mahaifiyar Ajwad Aliyu Abubakar Darma. Jigajigan murahu uku fa gare ta, tare da basamudiyar tukunya a saman su. Hakan na nufin yanzu akan gaɓar yin gudu da waiwaye za ta kasance? Sai wasu hawaye shar. A hankali ta lamshe idanuwanta da ke tsaye kyam suna kallon zanen haɗaɗɗen POP ɗin rufin ɗakin. Tamkar ana tariyar fim tunaninta ya fara komawa baya-baya. Har ya tsaya cak a inda take buƙatar ganinsa.
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada. To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida. Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage tumbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara. Kai, duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi, domin ku nawa ne a kodayaushe.
Mirabi Herbs gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo, za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 07068558096, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24.